Maganar da ka faɗa ka kawo kake cewa manzon Allah ya ce kada a ce masa as-sayyid. Ina ganin kana cewa mutane wane yana daga sifa ta yan bid'a lokacin da ka saba da shi. To ka sani daga cikin sifa ta yan bid'a shine rashin haɗa dalilai. Ka zo ka ɗauki dalilin da ya maka ka aji wanda kake ganin bai maka ba lokacin da kake so ka gina wani abu. Wannan yana ɗaya daga cikin sifa ta yan bid'a. Wannan kenan. So yanzu wannan hadisin ma da ka kafa hujja da shi na farko, ni a maganganuna idan na zo muƙaddima ina cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama babba ɗan babba. Akwai bambanci da in ce shugaba ɗan shugaba, suna da bambanci. To wai yanzu wai da sunan sunna yana ganin cewa wai hatta a cewa annabi babba sannan a ce mai ɗan babba, wai wannan kambama annabi ne, wuce gona da iri ne, ƙarfafa yan bid'a ne, bai kamata ba. In cewa annabi babba, in ce masa ɗan babba, wai bai kamata ba. Dan Allah fa bai kamata ba wai in ce wa manzon Allah babba ɗan babba. Sai je janyo hadisin marhaban bi sayyidi. Ni ban faɗa ma haka ba, tare da cewa hadisin da kake ƙoƙarin ka kafa hujja da shi farko tukunna bai ma inganta ba, dan ya zo cikin Musnad na Ibn al-Ja'ad, wanda Ibn al-Ja'ad ya rasu 230. Da ya kawo wannan hadisin yana cikin Jisr bin al-Husayn bin al-Hasan, shine hadisi na 3290, wanda ya kawo da isnadi haddasana Ali a haddasana Jisr bin al-Hasan an al-Hasan al-Basri anna rajulan. Kaga wannan in ɗalibin hadisi ne ya san cewa siga ce ta rashin lafiya, wani mutum. To tunda Hasan al-Basri ba sahabi ba ne, ya zai ce wani mutum? Laqiyan nabiyya, ya haɗu da manzon Allah, fa qala, sai ce marhaban bi sayyidi bi sayyidina wa ibn sayyidina, barka da zuwa shugabanmu ɗan shugabanmu. Sai manzon Allah ya ce as-sayyidu Allahu tabaraka wa ta'ala. Abun mamaki, a cikin littafin Zakhiratul Huffaz min al-Kamil ibn Adi, wanda ya rasu hijira 505 da bakwai, a asari na 1802, da ya kawo wannan hadisin da ya gama sai ya ce rawahu Jisr bin al-Hasan an al-Hasan Basri. Sai ya ce as-Sa'adi ya ce Jisr wahil hadisi, in ya kawo hadisi wahin ne. Abun mamaki, kana so ka gina tauhidi kai min raddi, kana so ka rushe wani abu wanda aka faɗa na darajar manzon Allah da sunan sunna, amma ba za ka iya ɗauko abin da ya tabbata ma a sunna ka kafa hujja da shi ma, abin da bai tabbata ba a sunna shi kake kafa hujja da shi. So lokaci yayi, ni na faɗa na ce Albani ba zan kira suna ba, amma yanzu riga ce na ɗinka ko wasa wuya ne ta tsufa gare. Wannan kenan. Sannan idan muka tafi wannan hadisin da yake kafa hujja da shi cewa ai annabi ya ce kada a ce masa sayyid, asalin dalilin faɗar hadisin kalmar sayyid, duk ɗalibin da yake da alaƙa da ilimi ya san kalma ce da take ɗaukar ma'anoni, wanda ya zo babu karahiyati tamadduhi cikin Sunan Abi Dawuda, ya kawo shi an Abi Nadir an Mutarrib qala, ya ce in talaktu fi wafd Bani Amir ila Rasulillahi, mun tafi cikin jama'a ta tawagar Bani Amir. Faqala faqulna, sai muka ce anta sayyiduna, kai ne sayyid ɗinmu. Sai manzon Allah ya ce to as-sayyidullahu tabaraka wa ta'ala, shugaba as-sayyid shine Allah. Me yasa manzon Allah ya faɗa ma wa'annan mutanen magana? Sanda suka zo ya fahimci suna faɗan kalman as-sayyid ne ga annabi da ma'anan sun ɗauki matsayin Allah sun bashi. Shin a mahallin da ba haka ake nufi ba ya hana a cewa annabi as-sayyid? To shine sai manzon Allah suka ce kullu, sai muka ce wa afdaluna fadlan wa a'zamuna qawlan. Fa qala, sai manzon Allah ya ce musu qulu bi qawlikum aw ba'd qawlikum, har zuwa ƙarshen hadisi. Idan kana so ka gane haka, ka koma cikin littafin Al'adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari, da ya tashi kawowa ya kawo babun hal yuqalu sayyidi, shin ana cewa wani shugabana ne ko ba a cewa? Da ya kawo hadisi na 210, hadisin da ya fara kawowa a wannan babin, sai ya kawo hadisin Abu Huraira zuwa ga annabi, ya ce manzon Allah ya ce la yaqulanna ahadukum abdi wa amati, kada ɗayan ku ya ce bawa na baiwata, wala yaqulanna al-mamluku rabbi wa rabbati, kada bawan da ake mallaka ya ce rabbi wa rabbati. Sai ya ce wal yaqul fataya wa fatati.
Sai ya ce wa sayyidi wa sayyidati. Kaga sai Annabi ya ce ka ce sayyidi wa sayyidati. Kenan can da suka ce sayyid, Annabi ya kore mutanen da suka zo, ya faɗi, ya fahimci cewa sun ɗauki kalmar sayyid sun bashi a matsayin Allah ne, shi yasa Annabi ya kore wa kansa. Nan kuma da ya ce a ce sayyidi wa sayyidati gabawa, sai ya ce kullukum mamlukuna war rabbu azza wa jalla. Albani ya ce hadisi ne inganta. In ka koma cikin Al'adabul Mufrad, sai da Al-Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisin a lamba ta 210, sannan ya zo ya kawo wannan hadisin na as-sayyidullahu na 211, don ya nuna maka cewa kalman as-sayyid ana hana faɗarta ne idan wanda zai faɗe ta yana nufin cewa kai da ma'anan Allah ne, amma inda ma'anan shugaba ne ba hana ba, kamar yadda kuma zan kawo. Allamatul Albani ya ce hadisi ne da inganta. Annabi ya ce kada a ce masa sayyid, amma da ni da kai don mun yadda da hadisin da Annabi ya faɗa, gashi nan a cikin As-Sunan al-Kubra ya kawo shi, dhikr ikhtilafil akhbari fi qawl al-qa'il sayyidina wa sayyidi. Duk ahli sunna sun kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa ɗansa Hasaidina Hassan, kamar da zo cikin hadisin Abu Bakrata, khataba an-nas fa sa'ida ilaihi al-Hasan bin Ali fa dammahu ila sadrihi wa qabbalahu. Huɗuba yake yi, Hasan izo ya ɗauko shi irin gume shi, wa qala, ya ce inna ibni hadha sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne. Me yasa da ka tashi baka hada hadisan ba? A ina ne Annabi ya hana a ce sayyid shugaba? A ina ne kuma? Yanzu kana nufin Annabi yana tufka da warwara ne? Ya ce shi kansa kada a ce masa sayyid, sannan izo ya kalli ɗansa Sayyidina Hassan ya ce ibni hada sayyidun, wannan ɗan nawa shugaba ne. Sai ce wa inna Allaha allahu an yusliha bihi bainal fi'atayn. Hadisin yana cikin Bukhari da Muslim da wasu ainihin wato gurare. To da kace can Annabi ya ce, to haƙƙi ne ga masu saurare kai musu bayani ne Annabi yake nufi. Nan kuma da ya tabbatar me Annabi yake nufi. Kai ba ma Annabi ba, mu dawo cikin Qur'ani. Allah da yana maganar Annabi Zakariya lokacin da yake maganar yana neman ɗa, cewa yi hunalika da a Zakariya rabbahu qala rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. Sai ya ce fanadathu al mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allaha yubashshiruka bi Yahya, yana maka bishara zaka samu ɗa Annabi Yahya, musaddiqan bi kalimatin min Allah. Sai ya ce wa sayyidan. A kalman sayyid a nan gurin tana nufin Allah subhanahu wa ta'ala ne, wa hasuran wa nabiyyin min salihin sayyid. Sannan a cikin Suratu Yusuf, Allah da ya ce wastabaqa albabu qaddat qamisahu min duburin wa alfaya sayyidaha ladal bab qalat ma jazaa'u man arada bi ahlika su'an illa an yusjana aw adabun alim. Idan ka tafi cikin Aunul Ma'bud da ya zo ƙarƙashin wannan hadisin, sai yake cewa hadisin Abdullahi bin Shikhkhir da yake faɗar wannan, sai ya ce ƙala alƙari ai alladhi yamliku nawasil haq, har zuwa ƙarshen abin da ya yi magana da makamantansu akan wannan ainihin wato hadisi ɗin, da makamantan irin wannan, da makarantan wannan hadisin, da makamantan irin wannan hadisin. Da ya zo sai yake cewa qala alqari ai alladhi yamliku nawasil khalqi wa tawallahum huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yace lokacin da suka ce sayyid, ai huwa alhaqiqu bi hadha ismi, shine i cancanta da wannan sunan. Sai ya ce alladhi yamliku nawasil khalqi, wanda imallaki gashin gaban goshin halittu, wa yatawallahum huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa hadha la yunafi siyadatahu almajaziyya al-idafiyya al-makhsusa bil afrad al-insaniyya. Wannan bai kore ba shugabancin da mutane suke da shi a ce mawani sayyid ne. Haithu qala, inda ya ce ana sayyidu walad Adam wala fakara, sai la aqul iftikharan bal tahadduthun bi ni'matillahi. Ya kawo wannan maganan, ya kawo cewa ai ga sai na Abakar ma an ce masa sayyid, wanda zan kawo kan wannan. Idan ka koma cikin Bukhari, lokacin da Annabi ya rasu, aka zo ana magayan a bani a Saƙifa wa za a yi wa mubaya'a. Ai lokacin sai na Umar ya zo ya ce bal nubayi'uka anta, za ce za mu wa sai na Abubakar kai ɗin nan mubaya'a. Sai ya ce fa anta sayyiduna, kai ne sayyiduna wa khairuna wa ahabbuna ila rasulillahi. Fa akhadha Umar bi yadihi fa baya'ahu wa baya'ahu an-nasu. Wannan kenan.
A shin yanzu sai na Abakar bai gane tauhidi ba ne? Da Umar da ya ce wa sai na Abakar sayyiduna, yana nufin sayyiduna a matsayin Allah subhanahu wa ta'ala ko a matsayin shugaba? Shi yasa al-Imam al-Khattabi da ya zo ya ce ai as-sayyidu lahu, ai as-su'udaduhu kulluhu haqiqa lillahi azza wa jalla, wa anna al-khalqa kullahum abidun lillahi wa inna ma mana'ahum. Yace gaba ɗaya dama shugaba na haƙiƙa na asali shine Allah, dama halittu da kowa da bayi nasa ne. Sai ya ce manzon Allah ya hana su ne su kira shi da shugaba, ya ce ya hana su su kira shi da ainihin wato shugaba. Ya ce da kuma magana sa ana sayyidu walad adam li annahum qaumu hadithu ahadin bil islam. Ya ce saboda mutane ne baƙi ne, ba su daɗe da shigowa addinin musulunci ba. Wa kanu yahsibuna anna siyadata bin nubuwa kahiya bi asbabid dunya. To irin abin da suke da itikadi akan shugabanninsu, idan sun kira su sun ce musu sayyid, sai suka kudirce wannan akan manzon Allah, sai manzon Allah ya hana su. Wannan kenan. Idan muka tafi cikin littafin, za mu ga cewa hadisi ya zo, manzon Allah yana cewa lokacin da suka zo, haddatha ne Muhammad fa ayyu rajulin fikum Abdullahi bin Salam, a cikin Bukhari ya kawo lokacin wani mutum ne cikin ku Abdullahi bin Salam? Qalu, sai suka ce zaka sayyiduna wa ibn sayyidina. Kaga nan sun ce shugaban mu dan shugaban mu. Me yasa idan da a ce fadar haka ba daidai ba ne annabi bai hana su ba? Wa a'lamuna wa ibn a'lamina. Qala, sai ya ce afara'aytum in aslama, ba ku gani ba inda ya musulunta? Qalu, sai suka ce hasha lillahi ma kana li yuslima. Inda a ce sanda suka ce shugaban mu ne dan shugaban mu ne, inda bai cancanci wannan ba, sai annabi bayan sun tafi ya gyara, sai ce a musulunci ba a faɗar haka. Hadisin da ka kawo ka kafa hujja da shi bai inganta ba, wannan kuma hadisin da na kawo yana cikin Bukhari. To shine har zuwa ƙarshe abin da ya faru ya faru, kissar Yahudawa. Sannan idan muka sake tafiya, shin daga ƙarshe annabi da ya hana wancan ya ce as-sayyid huwa Allah, annabi ya kira kansa sayyid ko bai kira ba? Ya kira. In ka koma cikin Bukhari, babu qaulin lahi ta'ala inna arsalna nuhan ila qaumihi an andir qaumaka min qabli an yatihum azabun alim, hadisi na 3340, hadisin Abu Huraira. Gobe alkiyama annabi yana ba da labarin me zai faru, sai ya ce ana sayyidul qaumi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane kowa da kowa ranar alkiyama. To da ka tashi ai jam'i ya kamata kai, ka ce ma mutane can gurin da annabi ya ce sayyid me yake nufi? Ya manzan Allah, ai mun yarda cewa babu karo a Qur'ani, haka babu karo a sunnar annabi. Idan an samu nassoshin da yake a zahiri kamar cin karo ne, me ake ba haɗa su ake yi ba? To tun da can ya faɗa, da kuma babin wanda ya zo cikin Muslim, annabi ya ce ana sayyidu waladi adama yawmal qiyama, ni ne shugaban ƴaƴan annabi Adama gobe alƙiyama. Wa awwalu man yashaqqu anhu alqabru, ni ne farkon wanda zan fara budewa kabari ike ce. Sannan ni ne farkon wanda zai yi ceto, ni ne farkon wanda za a fara ba ceto, in ji manzon Allah. Wannan ba darajar manzon Allah ba ce? To shine wannan ya zo cikin Sunan Abi Dawuda da makamantan wannan. Mai littafin Baharul Fawaid al-Mashhur bi Ma'anil Akhbar, malamin nan ya rasu hijira 380, da ya zo sai ya ce qala Shekul Imam Zahidu rahimahullahu, ya ce maganar manzon Allah da ya ce ana sayyidun nasi yawmal qiyama, sai ya ce wa huwa sallallahu alaihi wa sallama sayyidun nasi fid dunya wal akhirah. Manzon Allah shine shugaban kowa duniya da lahira. Ya ce wa ma'ana taksisi yawmal qiyama, menene dalilin da yasa aka keɓance alƙiyama? Annabi in ya tashi magana bai cewa ni ne shugaban kowa da kowa duniya da lahira, sai ce ni ne shugaban mutane ranar alkiyama. Sai ya ce ka ƙaulihi limanil mulkul yau, kaman faɗin Allah ne wa yake da mallakar wani abu. Sai ya ce walillahi ta'ala almulku fil ayyami kulliha. Ai mun san cewa a nan duniya ma Allah ne yake da mulki. Sai ya ce ghaira annahu qad idda'a qaumun mulku fid dunya, sai dai akwai mutanen da sun yi da'awar a duniya suna da wani ɓangare na mulki. Wa yawma idin la mudda'i, amma gobe alkiyama ba wanda isa ya da'awar ya mallaki wani abu. Sai ya ce kullum qad az'ana wanqada, kowa ya jawo a ranan ya yadda cewa Allah ke da mulki. Sai ya ce wa zawalu mulki kulli zi mulkin, Duk wani mai mulki a ranar mulkinsa ya gushe. Sai ce fala ahada ya ƙulu, ba wanda ya isa a gaban Allah ya ce ana malikun, ni ina da mulki yanzu. Ya ce to kadhalika qawlu, haka maganar annabi da ya ce ana sayyidun nasu yawmal qiyama. Sai ce la su'uda da li ahadin yawma idin ghairu, ba wanda ya isa ya daga kai a gaban Allah ya ce shi shugaba ne in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba gobe alkiyama. Sai ce li'anna sayyida, domin shugaba, huwa alladhi yafza'u ilayhi alqawm, shine wanda mutane suke in sun firgita suke komawa zuwa gare shi. Idan asabatuhum na'iba, idan wata musiba ta same su lokacin da yake nan, annabi yana nan a filin alkiyama, bala'i ya ishi mutane. Aw halla bihim amrun la yaqumuna bihi, ko wani al'amari ya sako wanda su ba za su iya tashi su tare abin ba. Fa yatahammalu anhum yaqumu bi ashbahihim, sai shi ya tashi ya ɗauki nauyin wannan matsala ɗin. Wa yatahammalu hamalata anhum wa yazubbu anhum, ya tashi abin da zai iya ɗauka ya ɗauka na karewa ya kare. Sai ya ce walidhalika qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama, saboda wannan ne annabi ya ce sayyidun nasi khadimuhum, shugaban mutane dama ai shi ke masa hidima. Li'annahu yakfihim mu'unatahum ko mu'unahum wa yatahammalu anhum ma la yutiquna. Wannan kenan. Kun ga na ba da amsa akan kalman sayyid akan wannan. Saboda haka zan ci gaba da faɗa a karatuna a muƙaddima, zan ci gaba da faɗa in na zo zan ce hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hijira ta babba ɗan babba. Sannan kai da kace idan mutum ya zo majalisan ka yayi karatu, in ya faɗa abu ba daidai ba nan take sai ka mai raddi. Dan Allah, idan zaman Allah ake, na zo na faɗa a majalisin na tafi, ina faɗa a wasu gurare, da na zo majalisin ka yi gyara, ka ce wannan kalmar bata dace da matsayin manzon Allah ba. Da na tafi ka taɓa kira na a babin in untaka ka ce wannan kalmar da kake faɗa ka gyara? Ko kuwa a sai yanzu da ka nassaba kanka a matsayin addini, sanda mutum ya saba maka ka soke shi, ko da abin da ya karantar da mutane daidai ne, sannan kuma ya yi maka daidai, ko da abin da yake kai ɓanna ne ka ce kuma daidai ne. Haka addinin musulunci yake dama, haka sunna take, haka tauhidi yake. To wannan kenan.